Zuwan cutar tsarkewar numfashi, coronavirus, ta sauya abubuwa da yawa a cikin rayuwar al'umma, har ma da rufe kasuwanni. A matsayinka na ɗan kasuwa mai saya da sayarwa, kana da buƙatar zama cikin ƙoshin lafiya saboda kasuwanka ya kasance a buɗe don ka sayar da kayanka, kana kuma al'ummarka ta samu sayan abinci da wasu abubuwa. Idan ka bi tsarin wannan bidiyon, za ka iya taimaka wajen barin kasuwa a buɗe kuma ka kasance misali ga kwastomominka kan yadda za su kasance cikin ƙoshin lafiya a yayin wannan annobar. Cutar tsarkewar numfashi, coronavirus, za ta iya yaɗuwa duk lokacin da mutumin da yake ɗauke da ita ya yi numfashi, magana, tari ko atishawa wajen fitar da ƙwari masu ɗauke da cutar a cikin iska wanda ba a ganin su. Waɗannan ƙwarin za su yi bambaro a cikin iska na tsawon awanni. Da zarar sun kai ga hanci ko baki na wani mutum, to wannan mutumin ma zai kamu da cutar. Mutane sukan iya kamuwa da cutar tsarkewar numfashi COVID-19 har ma su samu lafiya, amma ba su san da cewa sun kamu da cutar ba. Sukan yaɗa cutar ne ba tare da saninsu ba. Saboda haka, yana da muhimmanci a bi ƙa'idojin da hukumomi na ƙasa suka tsara domin hana yaɗuwar cutar. Akwai abubuwa uku da za mu yi domin rage yaɗuwar cutar tsarkewar numfashi cikin al'ummunmu. Da farko, a saka takunkumin fuska tsaftatacce wanda zai rufe baki da hanci. Hakan zai taimaka wajen rage yaɗuwar ƙwarin cutar tsarkewar numfashi wanda suke bambaro a cikin iska. Saka takunkumin fuska zai taƙaita shaƙar waɗannan ƙwarin kuma zai taimaka ga kowa da kowa don zama cikin ƙoshin lafiya a cikin al'umma. Na biyu, wanke hannunka akai-akai da ruwa da sabulu na tsawon daƙiƙu 20 domin kashe ƙwarin. Idan za a samu, a yi amfani da takardar goge hannu domin busar da hannunku. Idan ba haka ba, to ƙwarin za su sake shiga hannunku. Idan ba za ka iya wanke hannunka ba, to ka yi amfani da mai da ake shafawa a hannu na tsawon daƙiƙu 20. Ka daina taɓa bakinka ko hancinka ko idonka iya gargaɗo. Na uku, nisanta kanka daga sauran mutane waɗanda ba iyalan gidanka ba na tsawon mita 2, wato fiye da tsawon zira'i 2, ko ta nisantarwa da hukumominku suka ce a yi. Wannan nisantarwa takan rage kamuwa daga ƙwarin cutar tsarkewar numfashi wanda suke bambaro a cikin iska daga mutanen da suka kamu da cutar. Bisa ga waɗannan abubuwa uku waɗanda 'yan kasuwa za su yi, to bari mu yi magana game da abubuwa mafi sauƙi da za ku yi domin barin wuraren kasuwancinku da shagunanku cikin ƙoshin lafiya a yayin annobar. Ku ce wa kwastomominku su saka takunkumin fuska da kyau a kowane lokaci, ta yadda za su rufe bakinsu da hancinsu kirif. Kwastomomi kada su taɓa kaya, su kalla kawai. Hakan yana da wahala ga kwastomomi, amma idan har za su iya cewa ga abin da suke so kuma za ku iya saka musu a cikin jaka, to hakan zai sa a yi kasuwanci cikin lafiya. Hakan yana da muhimmanci musamman ga masu sayar da kaya mai yawa. Kada a ajiye kaya cikin kwantenoni, a ajiye kayayyaki a tsaftataccen wuri a gefe daga kwastomomi don kada su nisanta da shi. Ka tabbatar cewa kai kaɗai ne kake taɓa kayan da kuma ba da su ga kwastomomi. A zuba abinci cikin roba takeaway, kana kuma kada a ci abinci a cikin kasuwa. Za ku taimaka wa kwastomomi su ba da tazara na tsawon mita 2 ko tazarar da hukumomi suka ce a yi a tsakaninsu ta hanyar rage adadin kwastomomi da suke kusa da shagunanku, kuma a sayar wa kwastomomi ɗaya bayan ɗaya. Hakan yana da wahala, Amma hakan shi ne tsarin kasuwanci cikin lafiya da kuma hana yaɗuwar cutar tsarkewar numfashi, coronavirus. Wanke hannunku akai-akai har na tsawon daƙiƙu 20 da ruwa da sabulu, ko a yi amfani da man shafawa ta hannu a duk lokacin da kun shiga ko kun fita daga kasuwa, ko kun taɓa kuɗi, ko kun yi wa kwastomomi hidima. Haka ma idan zai yiwu, to ku samar da man shafawa ta hannu ko a zuba ruwa da sabulu cikin bokiti domin kwastomomi su yi amfani da shi. Cutar tsarkewar numfashi, coronavirus, takan yaɗu cikin sauƙi a lokacin da mutane suke magana da ƙarfi kuma ba su saka takunkumin fuska da kyau ba. Takunkumin fuska yakan taimakawa, amma sai idan kowa ya daina yin magana da ƙarfi a cikin kasuwa, kana kuma a saka takunkumin fuska ko da yaushe. Idan har yaranka suke zaune cikin lafiya a wani wuri, to kada a je da su kasuwa. Hakan zai rage damar kamuwa da cutar. Duk da haka, da zarar mutane sun kasance kaɗan a wurin kasuwa, to za a iya ba da tazara da juna. Idan baka da lafiya ko kana jin zazzaɓi, kada ka je kasuwa. Idan ɗaya daga cikin mutanen gida yana da COVID-19 ko ba shi da lafiya ko yana jin zazzaɓi, ya zauna a gida saboda ba a sani ba ko ya kamu da cutar. Kada a tafi kasuwa don yaɗa cutar, musamman COVID-19 ga wasu. Ka samu wani daga cikin mutanen gida don ya kula maka da shagonka. Idan kai ko wani daga mutanen gidanku ya yi rashin lafiya, to yana da muhimmanci a yi tsari saboda kada a rufe shago. Da zarar kowannenmu ya bi waɗannan abubuwa, to cutar tsarkewar numfashi a wuraren kasuwanninmu za ta ragu warwas. A tuna, a saka takunkumin fuska tsaftatacce wanda yake daidai ga fuska a ko da yaushe idan an fita waje daga gida. Ku wanke hannunku da ruwa da sabulu akai-akai har na tsawon daƙiƙu 20. Idan ba za a samu ruwa da sabulu ba, to a yi amfani da man shafawa ta hannu. Nisanta kanka daga sauran mutane na tsawon mita 2. Kada a je da yara kasuwa. A saka kaya a cikin jaka ga kwastomomi. A yi taka tsantsan da riƙe kuɗi da kayayyaki iya gargaɗo. A zauna a gida idan ɗaya daga cikin iyalan gida ba shi da lafiya ko yana jin zazzaɓi. Bin waɗannan tsare-tsaren zai taimaka wajen barin wurin kasuwa cikin lafiya, inda al'ummarku suke samun sayen abinci da wasu abubuwa. Za ka iya aiki da samun kuɗi da kuma rage tasirin annobar.